An fi bawa aikin sarrafa garin rogo fifiko a ƙungiyar haɗin kai a Temidire da ke a Ajegunle a Najeriya. Mutane sama da 100 ɗaukacinsu mata suke aiki a nan ba dare ba rana suna samar da ton-ton na garin rogo. Salawuddin Ibagun shine shugaban ƙungiyar haɗin kan, ya kwashe sama da shekaru 40 a cikin wannan harka. A tsawon waɗannan shekarun yana ɗaukar ɓawon rogon a matsayin shara har zuwa lokacin baya-bayan nan.
Àwa ń dànù ni.
Muna zubar da ɓawon, wasu mutane kan zo su kwashe su, su ba wa dabbobi su ci, a wasu lokutan suna biyan mu. Idan ba mu samu waɗanda za su kwashe ba, zubar da su muke yi.
Tá a bá rẹ́ni rà á rù dànù.
Sarrafa garin rogon dai na samar da shara da yawa. Bayan an girbe rogon, ana zubar da ganyensa da kuma gangar jikin. Ɓawonsa kan kai kashi 15 cikin 100 na rogon, amma ana zubar da shi. Kasancewa Najeriya na samar da ton 54 na rogo a duk shekara, sharar na da yawa sosai. Busar da ɓawon ba sauƙi ba ne, musamman ma a lokacin damina, saboda haka kaɗan ake amfani da shi a matsayin ingirci. Mafi yawan manoman rogon da masu sarrafa garin rogon na bar ɓawon ya ruɓe ko masu ƙona shi, abin da ke gurɓata iska da ƙasa da kuma albarkatun ruwa. Yanzu masana kimiyya irin su Ihinacho Okeke na Cibiyar Nazarin Dabbobi ta ƙasa da ƙasa suna duba hanyar sarrafa ɓawon ta kasance mai amfani. Ya ce ana iya mayar da shi abincin dabbobi don samarwa manoman ƙarin kuɗin shiga.
The process involves arrival of
Ana fara sarrafa ɗanyen ɓawon, a cire tushiyar da ka iya lalata gangunan idan aka yi amfani da su. Bayan tankaɗe da rairaya, sai matakin daka ɓawon har ya yi taushi ta yadda za mu iya tatsa ruwan daga ciki. Wannan aikin shine muhimmin abin da muke yi.
Of water out. And that process is really key to what we are doing.
Bayan tatse ruwan, ana busar da ɓawon a dudunkule shi, sannan a niƙa shi a sake kuma busar da shi, a ƙarshe a cire wasu 'ya'ya da ke ciki. Don rage ƙura, ana matse garin ya zama kamar ƙuli-ƙuli. Ana iya amfani da su a matsayin abincin kaji ko aladu ko awaki ko shanu ko kuma tumaki. Sai dai masu sukar lamiri na nuna damuwa cewa amfani da niƙaƙƙen ɓawon a matsayin abincin dabbobi ka iya shafar lafiyarsu. Amma masu binciken kimiyyar sun yi amanna abin zai yi amfani ga kowa da kowa. Kasancewa ana fata kiwon dabbobi zai bunƙasa a shekaru masu zuwa, to sarrafa ɓawon za ta zama harka ta biliyoyin euro da za ta mayar da shara zuwa dukiya mai yawa.